Masu kallo, Assalamu alaikum. Naku Aminu Umar Maɗaci daga MDC Studios Accra a cikin shirinmu mai suna Da Rarrafe Yaro Kan Miƙe. Shiri ne da ke tattaunawa da matasa da suka yi fice kan ayyuka ko kuma sana'o'insu. Sai ku biyo mu don ganin kamun da tarkon namu ya yi a yau. Masu kallo, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda muka gabatar muku a farkon shirin, yanzu za mu haɗa ku da baƙon namu don ku ji yadda tafiyar ta kasance da kuma sauran abubuwa. To baƙonmu, barka da shigowa wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye.
To, muna muku barka da warhaka, Malam Aminu, da kuma dukkanin masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Mu dai mun san ka, to amma akwai buƙatan ka gabatar da kanka domin waɗanda ba su san ka a ido ba su san da wa suke ganawa.
To, da farko sunana Uzairu Suleiman Bal, ma'aikaci a gidan rediyon Najeriya, kuma ina aiki a ofishinmu da ke nan Bauchi, wato Globe FM.
To, ita sana'a ko in ce shi aikin gwamnati yana da matakai daban-daban da ake bi. Ko za ka iya gaya mana tun wane lokaci ka fara wannan aiki?
To, gaskiya idan muka duba, kamar yadda ka faɗi, aikin gwamnati tana da matakai ƙwarai da gaske, wadda matakan shi yakan sa wasu su rasa wasu dama da za su amfana a aikin gwamnati ɗin. Yanzu idan ka duba a nan, ba na mancewa da muka gama diploma sai muka zo lokacin ana ta ɗan ɗiban ma'aikaci a ma'aikata, sorry, a Globe FM farkon buɗe ta a wuraren 2004, 2005 zuwa da 6, ɗan tsakanin haka. To, da muka ga haka sai muka je muka yi ta nema a ɗauke mu casual. Ina ji na je dai a ɗauke ni casual ya kai sahu nawa.
Dole ne.
To, kaga a lokacin inda na ji na gaji, da na watsar da ban samu aikin ba zuwa yanzu. To, na yi casual na 'yan shekaru da ɗan dama. Ba ni mancewa a lokacin casual ɗin nan nawa ake biyan mu? 6,000 ake biyan mu. To, sai ka ga 6,000 me zai maka? To amma sai ka dubi me ke alaƙa da aikin. To, bayan na yi aikin casual, Allah ya taimake mu, aka zo sai muka zo muka samu permanent da su. Da FRCN ɗin kenan. Na dindindin ƙwarai da gaske. Wanda alhamdulillahi zuwa yau mutum ya kai wani matakin da ko a ina ne aka tura ka za ka yi aiki, ka kai wani matakin da za a dama da kai a cikin managing wurin da kake, insha Allahu Rabbi.
To, ban san ya za ka iya gaya masu kallo da sauraron mu yanayin bambancin shi aikin jarida da kuma sauran ayyuka.
To, idan muka ɗauki aikin jarida, musamman na rediyo in particular, kaga akwai na rediyo, akwai print, akwai kuma new media da sauransu, da akwai kuma television. To, idan ka ɗauki electronic media in particular, abu ne wanda yana mu'amala da mutane da yawa. Yana mu'amala da masu ilimi, yana mu'amala da marasa ilimi, yana mu'amala da masu hankali, akwai marasa hankali, in fact akwai dai abubuwa, mutane nau'uka daban-daban. Mu ɗauki rediyo misali, wanda shi ne mafi sauƙi, wanda za ka iya sauraron sa kana tuƙa mota, mata tana dafa abinci a gida za ta saurare shi, kana wani abunka dai za ka iya saurara, ba kamar su talabijin da sauransu ba. To, a nan nake aiki. So akwai challenges da yawa, wanda kuma idan ka dubi tashar mu tana da coverage sosai sosai. To, a dalilin wannan coverage ɗin sai ya zamana muna fuskantar matsaloli kala kala. Wani za ka yi abu ya ji haushinka saboda kawai ba ka yi abin da ya dace da abin da yake so ba. Wani za ka yi abu ya yabe ka. To amma mu abin da muke duba shine abin da muka yi in dai daidai ne, shine abin da muke abun nan. To, yanzu idan ka duba, mukan yi shirye-shirye irin na siyasa, mukan yi shirye-shirye na al'umma. Wani lokaci ɗan jarida zai fita ya tafi aiki, kamar ni wannan abubuwan da nake faɗi duka abubuwa ne wanda ba wai wai ba ne, sun faru da ni. Akwai inda aka kai mana hari za a buge mu. Da ƙyar muka sha. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akwai inda kuma mu ne muke jawo mu je mu shiga cikin matsalolin. Ko kuma kun tafi aiki da wasu 'yan siyasa, rikici yara na siyasa ya je ya faru ya shafe ku. To duka mun gamu da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ko kuma ka ɗauki wani labari da ka zo ka tura aka wallafa, wani sai ya ji labarin ya ɗan taɓa shi. To sai ya ga shi abin da zai iya rama shi ne ya ɗauki mummunan mataki a kanka. Wanda kuma shi ma ya san ba daidai ba ne.
So akwai irin waɗannan matsaloli ɗin da ke da alaƙa da aikin 'yan jarida. So akwai abubuwa da yawa da muka fuskanta gaskiya, da kuma shi tsarin yanayin aikin jarida yake. Dole sai mutum ya zama mai gaskiya, mai jajircewa da kuma rashin tsoro.
To masu kallo, bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, za mu ɗora daga yadda muka tsaya.
Da za ka haɗa yin kuɗaɗenka, na san banki za ka dosa, maras lafiya kuwa asibiti za shi. Kai ko mai neman ilimin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, tsangayar MDC Studios and Craft nan ya dace da kai, domin mun tanadar maka da kayan aiki da kuma masana domin baka horo ta yadda za ka iya sarrafa kwamfuta cikin ƙanƙanin lokaci, musamman ma'aikata da ke fuskantar promotion exams da kuma ɗalibai masu shirin rubuta jarrabawar JAMB. Sannan muna customized printing kamar rubutu kan riguna da huluna, biro da takalma, farantai da moɗa, plastic ID card tare da national ID card, sannan ga gift box. Ga mai buƙata, muna nan a Kowa Shopping Complex, daura da Abba Zadawa Shopping Complex, titin Ahmadu Bello a cikin garin Bauchi. Domin ƙarin bayani ku kira 08028015582 ko 07059990860. MDC Studios and Craft Limited, gidan kirkire-kirkiren ababen zamani.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. To kamar yadda dai muka gabatar muku, muna tare ne da Malam Uzairu Suleiman Bal, ma'aikaci a gidan rediyon tarayya da yake cikin garin Bauchi, wato Globe FM. To Alhaji Uzairu, idan aka waiwayo ga irin yanayin ka yi bayani akan matsaloli da kuma yadda aikin jarida ya bambanta da sauran ayyuka. To idan aka dawo ga tsakanin su 'yan jaridu, zamantakewa da yadda aiki yake tafiya a tsakani.
To idan muka zo, ka san kamar yadda kowane wurin aiki yake, haka ita ma aikin jaridan take. A rayuwa akwai mutanen da Allah yakan yi su da wani baiwa na musamman, wanda da zaran sun taɓa abu, ko da ba za ta yiwu ba, za ka ga ta yiwu. To haka ma ɓangaren aikin jarida yake. Akwai wani mutumin da in ya zo ya fara maka aikin, kai ka yi tunanin cewa dama a rubuce yake, an zuba masa ne kawai a ƙwaƙwalwarsa.
Ya ƙirƙiro shi.
Ƙwarai da gaske. So akwai irinsu da yawa. To akwai kuma mutanen da su ba su san aikin sosai ba, kuma ba su damu su koya ba. To sai dai su yi ta aje nan aje can. Abin da suke shine su bi gindin wannan babban, su bi gindin wancan babban, ta nan su suke samun ci gaba a wurin aiki. Kuma still ana kiransu 'yan jarida. To idan muka duba, za ka ga irin wannan yana shafan mu'amala tsakanin 'yan jarida. Wanda za ka ga dan ni na ga ɗan uwana ya fi ni ci gaba ko kuma ya fi ni iya aiki, madadin in je ya koya mun ko kuma in je in bi shi yadda shi ma ya ci gaba, ni ma in samu in ci gaba. Amma sai in yi ta masa hasada.
Na katse ka. Wasu nasarori ka samu ƙarƙashin shi wannan aiki na jarida tun farawarka?
Alhamdulillahi, gaskiya na samu nasarori sosai. Wadda ma wasu ni na mance da su, sai na je na zanna ne nake tunani irin nasarorin da na samu. Babban nasarar da na samu, yanzu da aikin jarida nake cin abinci, nake wa 'yan uwana komai, nake wa iyalaina komai da shi. So babu nasarar da tafi wannan. Kuma a dalilin haka akwai wasu manya-manyan alherori da ke da alaƙa da aikin nawa, wanda ta dalilin aikin na same su.
To a ƙarshe, jimla ɗaya ko biyu ga matasa domin su ɗauki ɗabi'ar jajircewa akan abu da kuma ƙoƙarin tsayawa da ƙafafuwansu.
To, ni abin da zan gaya wa matasa shine su daina rainakon sana'a. Shine babban abin da ke kashe mu. Sai ka ce kai kana da girman kai, ba za ka yi shushaina ba, ba za ka yi tallan rake ba, ba za ka je ka yi noma ba, ba za ka yi waye ba. Yau masu sai da rake nawa ne suke da gidajensu, suke da iyalai, kuma suna zama fiye da ma'aikatan gwamnati? Yau 'yan shushaina nawa ne, yau masu walda nawa ne, amma wani sai ya ce maka shi ya fi ƙarfin walda. Kar mu yadda mu ce wai sai gwamnati, kai ta bin 'yan siyasa. To waɗannan su ne manyan matsalar mu. Mu san me muke yi kuma mu daina raina sana'o'i. Shine kawai kiran da zan yi wa matasanmu.
To mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana. Allah Ubangiji ya taimaka.
Na gode.
Kallo, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen shirin, sai ku tara a shiri na gaba akan wannan tasha daidai wannan lokaci domin wani baƙon da zai shigo mana. A madadin abokan aiki da kuma shi baƙon namu, Ni da na gabatar nake ce da ku bisalam.